Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa, ‘yar uwa musulma. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan kun tashi tambayar su, ma'ana matan manzo sallallahu alaihi wasallam, game da wani abun amfani, to ku tambaye su ta bayan shamaki, ma'ana hijabi. Matan manzo sallallahu alaihi wasallam sun ba da gudunmawa mai girman gaske gurin ilmantarwa, gurin fatawa, gurin al'amura waɗanda suke na ci gaban addini. Sahabbai sun kasance suna tambayar su, har ma aka koya musu tsari da salon da za su yi wannan tambaya ɗin. Kuma gudunmawar da suka bayar, tarihi ba zai manta da ita ba. Wannan in yana nuna miki wani abu, bai wuce cewa hijabinki da shamakin da Allah maɗaukakin sarki ya gindaya tsakaninki da mazan da ba muharramanki ba, ba zai hana ki ba da gudunmawa a cikin addininki da ma rayuwarki ba. Kada ki taɓa ɗauka cewa hijabi zai zamanto miki tawaya ko zai zamanto miki matsala ko tasgaro gurin cimma burukanki na alkhairi. Matuƙar wannan burika na alkhairi, to ba za su taɓa cin karo da wannan sutura taki ta musulunci ba. Da haka ‘yar uwa, ki yi riƙo da hijabinki a duk inda kika samu kanki. Wannan yana daga cikin alkhairin da za ki ƙawata rayuwarki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.